Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Labisha ta dubi Rahina a kaikaice ta ce, "Maman Twins, wai yaranki nawa ne? Domin na ga wata yarinya a ranar suna mai kama da ke." Rahina ta ce, "Akwai Aishatu da muke kiranta Ummi, tana gurin mahaifiyar mijina. Sannan akwai Zainab, Siyasana da Husaina." Labisha ta riƙe baki tana faɗin, "Haihuwa sai ka ce akuya? Haba Hinat, da wayanki da kuma kina yarinya ki ƙarama, sai ki dinga zazzaga haihuwa haka, sai ki tsufa da wuri." Tabbas, gaskiya Labisha ta faɗa a ganinta, domin ita kanta yanzu take ganin wautarta da ta amince da haihuwa haka. Gashi nan ba je ko ina ba, ta so marasa abin da ke daɗa mata rai game da zamanta da Adam, wato mu'amala aure. Duk da ƙoƙarin haɗa kanta da take yi da magungunan mata, sai ba ta samun gamsuwa kamar da da bata haihun ba. Kafin ta yi magana, ta ji Labisha ta ɗora da faɗin, "Ai an wuce wannan lokacin, ina laifin a ce duk bayan shekaru 8 ko 10 ki dinga haihuwa, gashi mijinki ba hamshaƙi mai kuɗi ba, yaro bai gama morar ubansa ba an masa ƙani, shikenan an tauye masa duk wani jin daɗi. Shin wai ma shekara ki nawa, kuma shekara nawa da aurenki?" Da sauran Hina ta amsa mata, "Shekaru na 19 aka yi min aure, 'yan shekaru na 5 kenan, kinga idan kin haɗa sun tashi 24." Labisha ta gyaɗa kai ta ce, "Tabɗi jam, gaskiya zan faɗa miki kin cuci kanki, kin yi aure da wuri, sai kin tare tarkacen 'ya'ya har 4. Nan da shekaru kaɗan kuma, ai sai da tare da ke da guda 10." Rahina ta shiru kawai tana tauna magana. Kuma fa haka ne, yadda ke haihuwa a kurkusan nan, ba abin mamaki ba ne ma da wasu shekaru 5 ɗin a same ta da 'ya'ya 10. A lokacin kam ai ta wuce akuya, sai tattabara mai haihuwa duk wata, kuma 'ya'ya bibbiyu. Abin da ko ba za ta iya ba kenan, domin dama ta shirya bijirewa Adam sake haihuwa kurkusa. Kamar Labisha ta shiga zuciyar Rahina, sai cewa ta yi, "Ki ko 'yan dabarun nan ba za ki ba na tsarin iyali?" An zo gaba da take son a zo, da sauri ta ce, "To ba sai da ina da hanya ba, kin san shi ba amincewa zai ba, saboda kullum maganarsa ya gana cika masa gida da 'ya'ya, kin ga ko ya za yi na yi." Dariya Labisha ta ce, "In ba cin abinki, dama ta za ki samu mijinki da wannan magana. Ai su maza ba san wahalar ɗaukan ciki ba, bare su san zafin haihuwa. Dama ya Aminu yake ta kusa, wadda za ku kwashe ku binne, babu mai ji ita ya dace ki nema da wannan matsala." Cikin yanayin neman taimako Rahina ta ce, "To yayin da matsalar take, Aminiya ta ɗaya ce Onaiza, wadda muka taso tun ƙuruciya, amma halinmu ya bambanta. Ita 'yar gargajiya ce sosai, bugu da ƙari kuma mijinta aminin nawa ne take aure. Kin ga ko ai babu magana." Labisha ta tunjina kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, wannan ba wadda za a kai kuka ba ce ba. To ke yanzu wani mataki kika ɗauka? Za ki ci gaba da zazzaga haihuwa ne? Ki ƙi mawar kyakkyawar surarki?" Da sauri Hinna ta ce, "Haba dai, ai wallahi wannan karin ba za ta saɓu ba. Duk da ɗimbin son da nake yi wa mijina, dole ne na bijire masa, don babu abin da zan yi fankama da shi irin ƙuruciyata." Labisha ta dafa hannu ta ce, "Da kyau, haka nake son mace ta san 'yancin kanta. Me yake da haihuwa? Duk ta zagonye ƙuruciyar mutum. Kin ga, kwaye wa ɗana marigayi Z, ba fa na haihu da kaina ba. CS aka yi aka cire min shi, domin dama yarjejeniya muka da mijina, idan har sai na haihu, dole sai da ya yi min aiki a cire abin, kuma ya amince. Wallahi mata da yawa na bani tausayi, yadda mazajen suke nuna musu fin ƙarfi akan abin da bai zama dole ba. Shi sa idan na samu da ke buƙatar tallafawa, nake tallafa mata da iya ƙarfi na." Rahina ta ce, "To don Allah, ko ni maza ki tallafa min a yi min na huta da wahala. Domin lalayi kansa nake fama yayin cikin da na samu, sai kin tausaya min shi kanshi." Labisha ta ce, "Ah, me zai hana idan da kina buƙata? Sai da ki yi bakin ki, saboda na tabbata idan mijinki ya ji labari, ba ƙaramin arziki za ku samu ba, wataƙila ma ya sake ki." Das. Kalmar saki ta bugar mata ƙirji. A duniya, duk irin darin da za su yi ta da Adam, ba ta shawar rabuwa da shi ta hanyar saki, saboda tsananin ƙaunar take masa. Cikin rashin kuzari ta ce, "Ina son mijina, idan har ganewa ni tsarin iyali zai sa ya sake ni, to ko ba zan yi ba." Ita ma yanayin fuskar Labishan ya sauya ta ce, "Mene dan talakan mijinki ya sake ki? Shi sa kullum maza ke raina mu. Yadda kuke nuna musu mai tasso, sai ka ce su ne ƙarshen mazaje a duniya. Allah na tuba, dama ina gamin kifi da kaska idan ba kaddara ba. Ainihin ya sake ki, gaba ta kai ki, gobar tita Jos. Ga maza na hamshaƙan masu kuɗi, waɗanda ke neman auren irin ki birjik. Ko da yake, yadda na lura kina ƙwaƙwan mijinki, ban san alawa da yake baki ba. Ƙila kullum sai ya rubuce kankana da tawada ya baki kin sha, shi sa ke ganin rabuwa da shi kamar rabuwa da rahamar Ubangiji ne." Sama Hinat bata ji daɗin furucin Labishir ba, domin sai ta ga kamar tana zaga mata miji ne a kaikaice. Da wata ce wadda bata kai darajarta ba, har da maza su yayi. To amma a dole ta shanye takaicinta, gudun kada ta yi wa kanta katobara, gashi ta samu za a taimake ta a yi mata tsarin iyali.
Cikin murmushin da bai kai zuci ba ta ce, "Ko malaman duniya ke tara suna masa aiki a kaina, ni da ina son sa." Labisha ta haɗe rai sosai ta ce, "A taƙaice dai, magana ke gaya min ko? Tsiyar tsatsar talauci kenan, bai duba da cancanta. In bacin haka, ki har kin isa na faɗa ki mai da min raddi?" Ta ƙara shi da jin dogon tsaki. Da rawar murya Rahina ta ce, "Allah ya huci zuciyarki, wa ina miki misali ne." Labishat ta ɗaura ƙafafuwanta akan center table, alamu tana so ta kwanta. Ta gundura da ganin Rahina a gaban ta ce, "Ai tunda kina son mijinki, sai ki je ki haife masa duniya, wa gari ya waya, ni ko kwalata." Cikin sigar lallashi da karyewar zuciya Rahina ta ce, "Ni ya waya, tunda nake da kaico, domin duk da ya ji ni bayan da yake so ba, ya dani zai yi, ya aro ɗanyen yarinya ta shuka min rashin mutunci." Labisha ta jinjina kai tare da faɗin, "A kin san wannan babu na halin maza, amma ke ɓata wa kanki lokaci, ke ga Romeo and Juliet ko? Ki je idan kin shirya family planning, ki zo zan kai ki yi miki, babu kabanki, don mu muna yaƙi da haihuwar yuyu irin taki." Har wa yau, magana ta ɓata wa Rahina ta rai, amma ta daure ta ce, "Ni a shirye nake." Labisha ta ɗan ɗago ta dube ta kafin ta ce, "Shikenan, sai ki bari sai na dawo Kano ko kuma zuwa jibi ne sai ki shigo mu je." Da wannan suka yi sallama, Rahina ta dinga jin haushin kanta. Yadda kasa ciwa Labisha ta mutunci, kamar da ita ta ce mata mutunci a zahiri babu ko alkunya. Bayan kwana 2, ta sake zuwa gidan su Labisha ta tarar bata nan, amma tana gari. Mata kira ta waya ta shaida mata zuwa Rahinat, ta ce ta jira ta. Haka Rahina ta zauna cikin wasu mata guda uku da ke jiran dawowar Labishat. Mintuna 20 tsakanin ta dawo. Mata na mata fadanci, amma ta ɗauke kai ta shaida Rahina su shiga ɗakinta. Bayan sun shiga, ta fito domin sallamar matan, wanda Rahina ta yi amfani da wannan dama tana ƙarewa ɗakin kallo. Ta ko'ina naira ce ta yi kuka. Mata masu gari, duk wani abu na more rayuwa an tande shi a cikin ɗakin. Shi kansa gadonta, irin mai nannaɗe kansa ne. Katifa ta zauna a kansa. Kai, ba ƙaramar ƴar ƙauye Rahina ta koma ba a ɗakin. Ga sanyin AC, yadda ka san an buɗe freezer mai irin tulin ƙanƙaran nan. Tana horo ta ce iskar ƙamshin air freshener. Wai nan sunan Labisha ta rage mata ƙarfinta ne saboda 'yan biyu. Jimawa kaɗan, Labisha ta dawo ɗakin tana faɗin, "Mutane sai sheken son abin duniya amma ba kwa ruwa." Rahina na murmushi ta ce, "Aisha na musu haƙuri." Labisha ta ja tsaki ta ce, "Wai Saudi zan tura sa kan dukiyata. Na ce su juya mahaifa, amma su tsaya tsimimla suka ce ni za su yi wa ba kansu ba." Mamaki sosai Rahina ta yi, a shahar mutane take biya wa Saudiya? To menene kuma alaƙar Saudiya da juya mahaifa? Su da za su je aikin haji. Ba ta samu damar yi mata wannan tambaya ba, saboda bata ga fuska ba. Labisha ta miƙo mata waya tana faɗin, "Ga wayar ki an gyara, sai kiyaye kada ta ƙara lalacewa, bana kusa, saboda sati mai zuwa zan tafi Saudiya." Rahina ta karɓi waya tana faɗin, "Aiko na gode ƙwarai, aiko ban san ciwon kuɗinta ba, na kiyaye. Ashe tafiya zaki?" Ta jefa mata wannan tambaya cikin gatsali, don ba ta yi tsammanin za ta samu amsar ta ba, sai kuma ta amsa mata da faɗin, "Eh, ai dama na faɗa miki na fi zama a can. To yi mata ne zan ɗauka su nemi kuɗi, su kuma sun ƙi amincewa su juya mahaifa. Saudiya kuwa baya shigar ta haka saboda gudun ɓacin rana." Rahina ta ce, "A'a, ba neman kuɗi za su je ba, me kuma ya kawo juya mahaifa?" Cikin isa isa Labisha ta ce, "Saboda takama za su je neman kuɗi, sai su je da mahaifa, saboda wani balarabe ya dafe musu su samu ciki su jawo mutane bala'i." Sam Rahinat bata gane inda aka dosa ba, sai ta ce mata, "Ni kam ina sha'awar zuwa haji, dan dai mijina ba shi da ƙarfi ne." Labisha ta ɗan harare ta ce, "Waye ce miki miji ake jira biya wa mace maka? Ke kan ban san irin ki ba wallahi. Idan kina buƙata ba za ki fito fili ki faɗa min ba, sai ki tsaya zagaye zagaye." Cikin zumuɗi Rahina ta ce, "Wallahi ina buƙata." Labisha ta ce, "Sai ki bari sai kin yaye twins, saboda babu abin da zaki mora idan kin je da su. Kasuwancin Saudiya ba irin na nan bane ba." Bata so hakan ba, yayin ta kwaɗaita da zuwa hajjin nan, sai ta ci da ma yaran sun kai watanni 7. Da babu abin da zai hana ta tsige su ta tafiyanta. Labisha ta ce, "Ya magana family planning ɗin? Za mu je? Ko ya jiya miki rayu da soyayya ta sa?" Rahina na dariya ta ce, "Kai Labishatu, da yankan ƙauna kike. Ai tunda kika gani to magana kenan. To taso mu je domin ina buƙatar hutawa." Haka suka fice daga gidan cikin rantsatsiyar motar Labishat. Suka je wani asibiti mai zaman kansa a cikin GRA. Labishat ta kaɗaice da likitan, ta umarce shi da ya juya wa Rahinat mahaifa. An ce inda kwaɗayi, haka kwaɗayi mabuɗin wahala. Ita kam kwaɗayi ya ja ta, an mata sallan tsiya ba tare da saninta ba. Dama, in za ka riƙa rawa wani, ai za ka kwana a ciki. Sam Rahinat ba ta san tsarin iyalin wahala ne da shi haka ba.
Da ba za ta iya ba, saboda ita a wutarta shi ɗin ne ake yi mata, tunda ba taɓa yi ta yi ba. Ta wahala ainihin, kamar ba za ta iya tashi ba. Ƙyar ta samu ƙarfi a jikinta zuwa ƙarfe 5 kenan. Labisha ta ɗauko ta zuwa gidanta. Dale da magunguna wanda ta ce kada ta yadda Adam ya gani. To ko lokacin da ya dawo tarar da ita kwance tana fama, ya dinga tambayar ta me ke faruwa, ta faɗa masa ba ta jin daɗi. Bawan Allah duk sai ya kiɗime uwa 'ya'yansa ba lafiya. Nan da na ya fita neman mata magani, ya tsare ta sai da ta sha. Kwana 2 ta warware, wanda a jiya ma sai Labishin ta zo duba ta da kayayyakin arziki. Wannan dai ta wuce, Labishat ta shalle ƙasa mai tsarki. Sai yawan waya akai-akai da take yi wa Rahinat, tana tambaye ta idan akwai matsala, ta faɗa mata za ta taimaka mata. Ganin wuƙan nesa ba ta maganin mushen kusa, su take cewa babu matsala, amma a zahiri hannunta na son karɓa ainihin. Zamanta lafiya da mijinta, yana iya ƙoƙarinsa don faranta mata rai. Haka aka gurgura zuwa shekaru 2 ta yaye 'yan biyunta. Wannan karan haƙi ba sai da ta yi domin samun hutu. Har kuma wannan lokaci Labisha ta bata dawo daga Saudiya ba. Idan sun yi waya, Rahina takan tambaye ta yaushe za ta zo, saboda burinta na son zuwa ko da umara ne. Ballantana kuma zama irin wanda Labisha ɗin ke yi a can na neman kuɗi. An ci gaba da tafiya a haka har 'yan biyu suka cika shekaru 4 ba a mu ba labari game da zuwan Labisha Najeriya. Sai dai saƙonta na samun Rahinat, wanda take sanar da ita a waya, ta je gurin ma ta karɓa. Mafi akasari kuɗi ne ko kuma suturu na alfarma, wanda sun sha haɗa su faɗa da Adam. Domin a duk lokacin da ya ganta da su, yakan tuhume ta. Ita kuma sai ta ce na baƙin ciki da ci gabanta ne. Ya kafa dokar kada ya sake ganta da suturu muddin ba shi ne ɗinka mata ba. Ita kuma ta ce hakan ba zai yiwu ba. Ƙawayenta su ganta su bata abu, ya ce ba za ta karɓa ba. Wani dalilin ne yasa ko ta yi masa kwalliya da ire-iren suturin sai ya ɗauke kai ya ki kallonta. Ko da kuwa kwalliyar ta ji hankalinsa, akwai buƙatar biya kuɗin sabulu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Lallai dukkan mai rai mamaci ne. An wayi gari ranar wata Alhamis, da daddare ciwon ciki ya turnike Aminu. Kafin yi ƙoƙarin kai shi asibiti, rai ya halinsa. Ya rasu ya bar Oneza da yara uku, biyu mata sai namiji ɗaya. Duk wanda ya san Oneza to ya tausaya mata, saboda mawuyacin halin da ta shiga sanadiyar rashin mijinta. Ba kuka take yi na sarari ba, kukan zuci take yi. Saboda haka take zuyewa a tsaye. Kullum cikin tausarta ake ana nuna mata ta yi tawakkali. Dama haka Allah ya shiryo, ba za ta ƙara shi rayuwa da Aminu ba. Mutuwar ta kaɗa Adam ainun, don ba shi da aminin da ya wuce Aminu. Sun shaƙu da juna sosai, ta yadda ba sa ɓoye wa juna sirrikansu. Sai shi ma Adam ɗin ya zama abin tausayi, musamman ramar da ya yi. Kullum ya zo kwanciya bacci, sai ya jera Rahina ta kyawun halayen Aminu. Duk da ba ni burge ta Aminu yake ba, ta ma sha ƙudurta yi masa wai gida gidan, saboda tana ganin kamar shi ne ya hana Adam watayawa bari ya waye. Amma mutuwar Aminu sai ta kiɗi mata, sai ma yadda ta ga mijinta na kasa bacci a dalilin mutuwar. Wanda ya sa ta shiga rarrashinsa da kwantar masa da zuciya. Ta nuna masa yawan damuwar da yake ciki, ba zai dawo da Aminu ba illa ya tawakkali. Kamar yau da aka yi sadakar bakwai, suna kwance a kan gado, take kwatanta yi masa kalaman kwantar da zuciya. Ya dube ta a raunana ya ce, ba mutuwa Aminu ce ta tsaya min a rai ba. Irin tausayin Oneza ta shaƙu da shi, tana son sa fiye da yadda harshe zai kwatanta. Wannan ne abin da ya fi tsaya min a rai. Tsau, Raina ta ji a lokacin da ya furta wannan kalami. Kentuna yana tausaya mata zai iya cewa zai aure ta? Tabɗi can. Ai ko da ya ɓallo wa kansa maliya, don ba za ta iya yadda ya auri Unaiza ba, ba ma ita kaɗai ba. A gafatan tsara rayuwa auren Rahinat babu lissafin kishiya. Cikin gatse ta ce, to tunda kana tausayin ta, me zana ka aure ta? Shiru yayi bai ba ta amsa ba. Ita kuma sai ta ɗauki shirin kamar yana nufin amincewa da hakan. A hankali ta zage jikinta daga nashi ta ce, dama auna ka ne, kai ma ka san ai baka isa ka aure ta ba. Yaushe ka ɗauki buƙatunmu, balantana ka auri wata. A watan ma matar mamaci wadda ke da 'ya'ya har uku? Ina ba za ta saɓu ba. Ai ba zai yiwu ba. Ya dago kai ya dube ta ya ce, me ya kawo wannan maganar? Ko kin ji na ce miki son aure ta ne? Ba na son shirme, kin gane? A to, dan ma ka sani ne, aure da kai babu magana kishiya, ko da ka fi ƙaru na dukiya. Ni na fi ƙarfin na kishi da wata mace. Ba a yau ta ba, ko wace ce ita kuwa. A lokacin nan yarin duban tunaninta, saboda haka sai ya zaɓi mata shiru kawai. Wannan shi ya kawo sauyi a mu'amalarta da Onaiza, saboda tana ganin kamar Adam zai ce zai aure ta. Duk wani tausayi da take nunawa akan mutuwar Aminu ta daina shi. Idan Adam ma ya zauna yana kakaban abin, sai ta haɗe rai ko kuma ta bar masa gurin. Lura da wannan sauyin da aka samu da yi, sai dinga ƙoƙarin ɓoye damuwarsa, amma ya jima mutuwa Aminu na masa yawo a cikin zuciya. Watanni 6 tsakani wani tashin hankali ya riske rayuwarsu. Waye gari aka yi da labarin gobarar da aka yi a kasuwa.
A layin da shagon Adam yake, yadda matsalar ta faru da yammaci ne kowa ya tashi a kasuwa. Sai shagon da ke liƙe da na Adam ya bar kayan wutar lantarki a kunne. Ƙarfe 12 dare aka dawo da wuta, ta yi Boston, wanda a take shagon ya kama da wuta. Kafin masu gadi su ankara, har shagon Adam da wani kafin masu gadi su ankara, har shagon Adam da wani ɗaya ɓangaren sun harbo. A taƙaice, babu abin da aka fitar a shagon guda uku, saboda jinkirin da aka samu na zuwan 'yan kwana-kwana. Wannan gobara da ta faru ba ƙaramin tashin hankali ta sa Adam ba. Rahinat kam hannu ta ɗora aka ta dinga zinduma ihu. Wai ai dama shi yasa ta ce ya dinga kwaso cinikinsa yana tahowa da su gida. Gashi na yi mata sanadin rasa kujerunta, bai saya mata wasu ba kuma kuɗin sun narke. Waɗanda ke wajen lokacin da take wannan sambatu suka shiga bata haƙuri, wasu kuma na ganin tsurar jahilcinta da ta kasa hangon rubutaccen al'amari. Ba komai ya fi wa Rahina ciwo ba, irin jiya da Adam ya dawo yake sanar da ita, ya yi cinikin wani fili, amma kuɗin ba su kai ba, saboda haka ya sake narka su a shago yana so zuwa wata mai kamawa, sannan sun ƙaru sai ya biya kuɗin. A take a lokacin ta shigo masa da magana kujerunta, ya ce ta bari idan ya sayi fili sai ya bata. Da bata samu wannan ba, sai ta ce lallai ya siyo mata keken ɗinki, tunda ta iya ɗinki. Ya mata alƙawari da safe zai sayo. Gashi azal ta faɗa wa kuɗin, ba su ga tsuntsu, ba su ga tarko. Gwamnati ta kawo waɗanda gobara ta afku a kansu tallafin kuɗi ta hanyar hukumar kasuwa. Aka yi sama da faɗi da kaso 90 cikin 100 na kowane mutum. Wannan ba baƙon al'amari ba ne ba na danniya da shugabannin kasuwa ke yi, domin gwamnati ta sha kawo tallafi don bunƙasa kasuwanci. Amma waɗanda ke da ruwa da tsaki sukan danne, duniya ba gaskiya. Adam ya tsaya kuɗin idanuwa, 50,000 ne, me za su yi masa? Ƙaddara ce, ta riga ta faɗa masa, sai fatan Allah ya maida masa mafi alkhairi. Rahina ta ce, wai da ka yi zaune ka dasa kuɗin nan a gaba, me kake nufi? Su ma za ka narka su ne a kasuwan ne su sake ƙonewa? Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, wani wace irin banzan magana ce ke faɗa min? Na isa na hana Ubangiji tabbatar da abin da ya tsara ne? Ta zumbura baki, kamar yadda yake a halayyarta, duk lokacin da yake mata faɗa, ba ta ɗaukarsa da muhimmanci. Jinya fara da kiran maganar ta banza, ta tabbatar ba za su wanye lafiya ba, sai ta miƙe ta bar masa filin tsakar gidan, amma ta sanya wa ranta, muddin ya ce zai sake buɗe wani shagon ne, ba ko zai mori kuɗin ba, domin ta gama zana masa tarkon mugunta. Har kwana biyu, Adam bai ƙara tayar da zancen ba, ita dai ta zuba masa idanuwa. A ranar da sanyin safiya, ya ɗauki 10,000 ya bata, ta tsara masa idanuwa cikin neman ƙarin bayani. Na koma garejin gyaran motoci, sai 10,000 kyauta ne na baki. An jima zan yi sayayya kayan abinci ko da abin da ake buƙata. Ta yi da idanuwa ta ce, kai amma na gode, idan za ka sayo kayan abincin, ka rage wasu kuɗaɗen, saboda ka san a watan nan za a sanya sasana makaranta. Ya ce to, ya fice. Matuƙa rayuwa ta sauya a wannan gida, saboda halin yau da kullum, gashi Rahinat ba ta da tattali. Duk irin tulin kayan abincin da Adam yake ajiyewa a gidan, kafin wata 2 komai ya ƙare. Gashi ɗan garejin da yake takama da shi, ba su kuɗin arziki yake samuwa ba. Iya takura, Rahinat ta shige ta, wane yasa ba sa kwana biyu suna zaman lafiya. Amma fa, duk da wannan hali na yau gobe akwai, gobe babu, bai sa ta tana sha'awar rabuwa da mijinta ba. Yanzu abu ɗaya ne take maradi ya bar ta ta dinga zuwa Kano tana saro gwanjo tana sayarwa. Ko da yake ba jin amincewa su take yi ba, wasu kuɗi take jira a bata na adashin da take yi. Domin ta sa wa ranta da yaddarsa ko babu sai ta yi sana'ar gwanjo. Aiko ana bata kuɗin adashin naira 8,500, ta tambaye shi za ta je Kano ya sarin gwanjo, kamar zai hana ta, sai duba halin da suke ciki na babu. Gashi ba ɗauke buƙatun yake yi ba, da haka sai ya amince. Ta je Kano ta saro kaya, ta gasa wa Zainab da Sasana, su shiga gidaje. Shi san bai san manufarta kenan ba, da ya gani kuma ya faɗa, ya hana su, amma sai ta ɓullo masa ta bayan gida. Domin gidansu ta je ta sanar da mahaifiyarsa, tana son yin sana'a domin tallafawa kansu, amma yana musu baƙin ciki. Da ya so gidan Inna Aisha ta rufe shi da faɗa. Yaushe yarinya na niyyar taimakonsa amma sai hana. To akul ta kuma jin wannan batu. Ya bari sai yana da wadatar da zai sauke bukatunsu sannan sai ya hana ta sana'a. Dole ta sa yana ji yana gani 'ya'yansa ke tallan gwanjo. Wanda shi ma duk kuɗin da za ta saya abinci ba ba shi ta yi kyauta ba. A ce wata ranta masa ta yi. Tunda tun farko baya maraba da taimakon nata. A duk lokacin da ya samu kuɗi sai ya biya ta. Idan bata ga dama ba da kuɗin sai ta noke ta ƙi yin sanwa. Hatta 'ya'yan nata ta daina tausayin su don ko sutura kirki ba su da ita. Gashi wasu na sayar da gwanjo. Amma kyalle wannan tana ƙyashin ta ba su su saka a jikinsu ba kada su karya mata jari. Ana cikin wannan rayuwa kuɗin hayarsu ya zo ƙarshe. Hankalin Adam ya tashi sosai. Ya samu Rahina da magana wa irin abin nan kana da mata ka faɗa mata damuwarka.
Ai ko da yake gwani iya magana ce, tana buɗe baki sai cewa ta yi, "Ai kai bakin ƙashi ne gare ka, ko me ka taɓa lalacewa yake yi, ba don haka ba, yadda ka buɗe shagonka ai ya ci yanzu ka zama buloniya. To yanzu da babu shagon, zuciyarka ta mace muris, balantana ka san hanyar nema, kawun liƙewa gareji, sai ka ce yaran ƙarafa kawai ne sana'ar da ta yi saura a duniya." Shiru yayi bai kuma magana ba, yayin da yi mata maganar ma. Ranar wata Litinin da yammaci, Rahina ta dawo daga Kano, tana zaune a tsakar gida, ta baje gwanjo tana ware masu sauƙin farashi da masu nauyi. Ba zato ba tsammani ta jiyo sallamar Labishat. Farin ciki da murna suka lullaɓe zuciyar Rahina. Ko kimsa kayan bata tsaya yi ba, ta shiga lalai marhaban da baƙuwarta. Labishat ta dinga man Rahina da kallo. Tana mamakin yadda aka yi ta ƙara baƙi, gashi ta yi wata irin rama. Aka yi daidaito da ta yi sabon kitso. Jijiyoyin kanta sun fito raɗo-raɗo a goshinta. Har Labishat ta zauna. Akan ya bi daɗɗe tabarmar da ta samu a falon, bata ɗauke ganinta akan Rahinat ba, wadda ke taron ƙafa ina ta saka ta. Ina taka aji da baƙuwar tata. "Wai shi ta kwalara kika yi ne, Rahinat?" Da abin da Labisha ta fara kenan. Bayan Rahina ta ɗiba mata ruwa ta zauna. Murmushin yaƙi ta yi kafin ta ce, "Wallahi ko ɗaya, halin rayuwa ne kawai." Labisha ta dinga jinjina kai tana faɗin, "Wannan bala'i da me yayi kama? Kina kyakkyawar ki zaki koma kamar tsumman da aka fito da shi daga cikin randa? Hala har yanzu tsumagiyar soyayya ce take fusgarki? Ke kam wannan wahalalliya, kika koma ta duniya. Yo in ɓacin haka, ta yaya ko shekaru 30 baki ritsa ba, zaki koma tsoho ƙarfi da yaji?" Rahina ta ce, "Baki san gobara mijina yayi ba a kasuwa ba? Wallahi ko tsinke ba a cire a shagonsa ba. Ke Labishat, komai yayi mana tsaye. Abin da bai gagare mu a baya ba, yanzu ya gagare mu." Nan da na labarta mata duk halin da suke ciki na matsin lamba da rayuwa ta sauya da su. Labishat ta dinga jan tsaki har ta gama sanan ta ce, "Haushi kika bani. Me yasa tuntuni baki sanar da ni ba?" Rahina ta ce, "Ba na son ɗaga miki hankali ne shi yasa." Labishat ta sake jan dogon tsaki ta ce, "To ai shikenan. Ni ma jiya na iso ƙasa hankali na ya kasa kwanciya saboda ƙaunar da nake miki. Ki same ni gida zuwa Laraba sai mu tattauna. Don ba wani daɗewa zan yi ba zan koma." Bata ko tsallake ranar Laraban ba ta shilla wanka cikin gwanjanta. Ta duba wasu masu ɗan haske da kumari. Ko Adam ce masu tai gidansu za ta je domin kada ya hana ta. Tunda ta jira kwanaki 3 kullum sai ta fita. Jiya ne kawai bata fitan ba, shi ma don akwai gajiyar mota a tare da ita. Ko abinci bata tsaya yi wa 'yan makaranta ba, duk da ta san za su dawo da yunwa. Burinta kawai ta je gidan su Labishat ko za ta samu ɗimbin alkhairin da zuciya take tsisma za ta samu. Ta ƙashi. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin ji irin ramin da Labishat za ta tunkuɗa Rahinat. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.